أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Masu buƙatar magungunan da muka haɗa za su iya tuntuɓar mu a lambobin wayan da muka sa a koda yaushe, za su iya kiran waya. Wayanda suke da buƙatar sanin abin da muke yi da kuma neman shawarwari akan abin da ya shafi kiwon lafiya da kuma abin da zai inganta ta, su ma za su iya kiran waya a koda yaushe. Insha Allahu za su iya tambaya dukkan abin da yake damun su na fuskan abin da ya shafi rayuwa ce ko kuma abin da ya shafi lafiya. Abin da muka sani za mu ba su shawarwari a kai, inda buƙatar magani za mu faɗa musu yadda za su yi insha Allahu rabbi. A matsaloli akan abin da ya shafi fitsarin kwance, manya suna fama da shi, yara suna fama da shi, mata suna fama da shi, maza suna fama da shi. Abin mamaki, za ka samu mutum magidanci ne, mai iyali ne, amma yana fitsarin kwance. Za ka iya samun mace wadda take magidanciya ce, tana da yara ma, amma tana fitsarin kwance. Me ke kawo wannan matsala? Sannan wace hanya za a bi don a magance mata? Abu na farko, fitsarin kwance a lalura ce wadda take daɗaɗɗiya, wanda ana ɗaukanta a matsayin wata lalura ce wadda take ta yara. Sabubbanta kamar haka: akwai wadda take ta jinnu, matsala ce ta iska kenan. Akwai wadda take ta ƙwaƙwalwa ce wadda take raya ma mutum. Sannan akwai wadda take ta ƙoda ce. Sannan akwai wanda yake na ɓangaren abin da ya shafi sakewan mara ko kuma sanyin mara. To, ta yaya za a yi mu iya bambantawa? Abu na farko, wanda yake abin da ya shafi ɓangaren jinnu yana zuwa da mafarkai kala daban-daban. Amma mu sani, a yara wayanda suke ƙasa da shekara 5, wannan ba a ɗaukan shi a matsayin wata lalura mai tada hankali. Wala Allah ta iya yiwuwa saboda tsoro ne, ko kuma a'a saboda yawan shan ruwa ne, ko wani abin da ya danganci haka. Amma duk yaron da ya haura shekara 5 yana fama da wa'innan lalurorin, matuƙa ba lafiya lau ba gaskiya. In dai har yana fitsarin kwance, dole a ɗau mataki. Za ki yadda ki aurar da ‘yarki tana shekara 18, shekara 20, 25 tana fitsarin kwance? Ba zai yiwu ba. To, wanda yake na ɓangaren abin da ya shafi jinnu yana zuwa da mafarkai. Mafarkin mutum gashi a bayi yana fitsari, mafarkin mutum ya faɗa ruwa, mafarkin mutum yana tashi sama, da dukkan abin da zai danganci haka, da waɗansu miyagun mafarkai wa'inda za su iya firgita mutum. Salon a nan wurin shi ne, duk lokacin da ya zamanto akwai wani shaiɗanin aljani kusa da ke ko kusa da kai wanda yake firgita ku, so zai zamanto wannan firgicin ƙoda yake shafa. Duk inda firgici ya zo, to yana taɓa ƙoda ne. So ainihin organ ɗin da jinnun yake kamawa kenan, ƙoda. To shine mutum daga wannan firgicin sai ya saki fitsari ma bai sani ba. Wani kuma zai ringa jin kawai kamar gashi a bayin ne yana fitsarin, sai kuma ya saki fitsarin. So haka nan kuma na ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ana samun rashin daidaituwa ne, ko kuma a ce communication da yake tsakanin ƙodar da ƙwaƙwalwan, saboda ita ƙoda ita take regulating ɗin fitsari, ita take daidaita shi, ita take ba da alamar cewa eh, kana da buƙatan ka je ka yi fitsarin ko baka da buƙatan ka je ka yi fitsari. Sannan a lokacin da ka je ka zauna za ka yi fitsarin, ko da baka jin fitsarin, ƙwaƙwalwar ita ce za ta raya maka cewa ya kamata ka yi fitsarin. A lokacin da ka zauna za ka yi fitsarin, sai ta saki, sai ta communicating tsakaninta da ƙoda, ƙoda sai ta saki fitsarin ya sauko mara, daga mara kuma sai ka sake shi, shikenan ya fita ta al'aura. So matsala abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, idan ya zamanto mutum baya samun cikakken bacci, To a lokacin da baccin zai kwashe shi, ko yaro ko babba, so a wannan lokacin fitsarin zai iya zuwa mai. Sannan in mutum ya zamanto ƙwaƙwalwar shi tana ɗaukan zafi, musamman waɗanda suke shaye-shayen ƙwaya ko giya ko su codeine ko waye da sauransu, za su ringa fama da irin waɗannan matsalolin matuƙa, da kuma da yawa daga cikin mutane waɗanda suke shaye-shayen magunguna nasu a na asibiti na waɗansu lalurori wanda yake nasu. Wannan kenan. Matsalar ƙoda, akwai na masu cuta wadda take ta ƙoda, ko infection ne na ƙoda, ko kuma a'a kumburi ne wanda yake na ƙoda, ko kuma dutse ne na ƙoda, ko kuma abin da ya shafi ɓangaren abin da ya shafi masu diabetics, masu ciwon suga, su ma kansu za su iya fama da waɗannan matsalar saboda ƙodar tasu tana yin sanyi. So idan ta yi sanyi kuwa ba za ta iya regulating ɗin wannan fitsarin ba. So haka nan waɗanda suke da sakakkiyar mara, su ma ba za su iya riƙe fitsarin ba. Za su iya zuwa wurin yin fitsarin su yi shi ɗan kaɗan, idan sun tashi sai su ji suna jin wani. So lokacin da mutum ya kwanta baccin ya yi nauyi sosai, ba zai iya gane ma cewa yana jin fitsarin ba ko baya jin fitsarin. So waɗannan su ne abubuwa waɗanda za a iya ganewa, mutum ya iya bambanta shin wane irin fitsari ne mutum yake yi. Idan na yara ne, akwai tarbiyya da ake ba su tun daga yaro yana shekara 1, 1.5, za a koya mishi ya ringa tashi, ana timing lokacin da ya kamata yaro ya yi fitsarin, za a yi ƙoƙari a tashe shi ya yi. An san lokutan da yake jin fitsarin, ya danganta da yanayin weather shi karan kansa. Za a tashe shi ya je ya yi fitsarin, har yaro zai kai level ɗin da za a sa mishi pampers, amma zai ce fitsari yake ji, sai an cire pampers ɗin zai yi fitsari ko da ya matse shi. So wannan tarbiyya ce waɗanda iyaye mata suke yi ma 'ya'yansu, amma akwai wahala, ba kowace mace take iya daurewa da aiwatar da hakan ba. Kar mu manta mu yi subscribing, mu yi sharing, a kuma yi comment, sannan mu danna ƙararrawa wurin samun shirye-shiryen da muke kawowa na yau da gobe. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi da ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.